أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 7 ga watan 9, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 231, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
Ya ce
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Ya ce mana.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana mana bayani da akan auratayya tsakanin maza da mata. Yace wa idza tallaqatumun nisaa, idan kun saki mata, fa balagana, sai suka isa, ajalahunna, iddansu, amma qabla ittisali thalithi, kafin ta gama wanka na ukun nan. Domin in ta gama wanka na uku, to kowa ma an buɗe masa ƙofa. Idan kana so ka mai da matarka, babu takara, babu komi, kafin ta kai ga gama jini na ukun nan ta yi wanka, to maza ka ce kan dana mai da ke. Abinda Allah yake magana kenan ana. Sun kai gab da wannan ajali, Allah ce to fa amsikuhunna, ai faraji'uhunna, ku yi sauri kuma yadda su, shine fa amsikuhunna bi ma'arufi, yadda shari'a ta tsara, kakka cuce ta, ku daidaita. Au ko kuwa in kana gani zaka batta ta ƙarisa wannan wanka naka, wanka nata na uku, ta fita, sarrihuhunna, ay utrukuhunna, sai ku basu su tafi. Karka dagula mata haila kuma yanzu, karka dagula mata idda. Dan uwa musulmi, iddanta ya kare, kuma ka san ba son ta kake ba, ka sake dagula mata idda, ka sake dora mata wani kayan. Wala tumsikuhunna dirara, kar ku yadda ku riƙe mata don ku cutar da su. Kar ku yi mugunta a kansu, kar ku cutar da su, a'a, ku yi bi abun saboda Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Li ta'tadu, don ku ƙetare iyaka ku zalunce su, kar ku yi haka. Kawai baka santa, to ka bata ta ƙarisa iddanta ta wuce, ka kawo abin da Allah ya ce a musu na alheri, ka bata ta tafi. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda yayi wani abu don ya cutar da matarsa ko ya mata wata irin mugunta a irin wannan, Allah ya ce faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa da kansa, saboda ran kiyama shi za a riƙe, Allah ba zai bari ba. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa. Aba musulmi ma'aura mata, kada ku riki ayatin lahi, ayoyin Allah, huzwan, da izgilanci. Ga abin da Qur'ani ya tsara muku, kuma ku zo ku yi wa mata ba abin da ya dace ba. Wadhkuru, ku tuna mana, ni'matallahi, ni'imar Allah, alaikum, da yayi akan ku. Dafa mutum yana auren kanwarsa, dafa mutum yana auren matan babansa, Da mutum yana auren, duk abin da aka hana a auren nan, Allah ya ce ya rusa gaba ɗaya, illa ma qad salafa, sai abin da aka yi na da. Shi ko ya yafe. To Allah ya zo ya mai da ku, ya raba ku da dabbobi, ɗan uwa musulmi, har kuka shiga tsarin ku mai kyau irin wannan, ai babu niman da yafi wannan a cikin musulunci. Wa ma anzala alaikum, da abin da Allah ya saukar muku, minal kitabi, minal qur'ani, na alqur'anin nan, anima ta cika. Wal hikimata, da dokoki, annahyu wal amru, al halal wal haram, aka bambanta muku wannan fa haram ne, wannan halal ne, kuka zabo mutanen kirki. Ai ba niman da yafi wannan. To wannan abun gaba ɗaya Allah ya ce ya idukum bihi, Allah yana muku wa'azi da shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku ma'aurata. Wa'alamu, ku yi sani fa, annallaha, lalle Allah, bi kulli shay'in, dangane da dukkan komai da yake gudana tsakaninku da matanku da gidajenku, alimun, masani ne, ya san abin da ake gudana. Sai ya ce mana:
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Ya ce mana:
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Ya ce:
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na.
ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wa idza tallaqatumun nisaa, idan kun saki mata, wancan Allah ya ce maza ku mai da ita, shine fa amsikuhunna. Idan kun san kun gaji da ita, kar ku mai da ita ku dagula mata idda, to ku barta ta kare sa ta tafi. Ta biyu, wa idza tallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kai iddansu. Wannan ta gama idda, ta gama wanka kwata-kwata, mai ita bai mai da ita ba, yanzu har ta dawo gidan iyayenta, yanzu a gidan iyayen ake magana. To ayyuhal aba'u, ya ku ubanni, fala ta'dhuluhunna, kar ku riƙe su, ku ciccije su, ku hana an yanki na azwajahunna, su auri mazan nan da suka sake su, in an daidaita. Iyayen ake magana da su, yanzu ta gama idda ta dawo gida, in ji Allah. Allah ce idza tarabaw bainahum, idan dai sun yi yarjejeniya da shi mijin da ya sake ta da itan, sun yi yarjejeniya tsakanin su bil ma'ruf, yadda shari'a ta tsara a zauna tsakanin miji da mata. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalika, wancan duk abin da Allah ya faɗa mana yanzu, yu'azu bihi, ana yin wa'azi ne da shi ga man kana minkum yu'minu billahi, ga wanda ya kasance daga cikin ku yana imani da Allah, shi zai yarda da wannan tsari. Wal yawmil akhir, ya yarda da ranar tashin kiyama, ya yarda za a mutu a lalace a ƙasa, Allah ya tada mutane ya dawo musu da ransu, a yi hisabi, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna. Sai wanda ya yarda da wannan ne zai yarda da wannan dokoki na Alƙur'ani. Zalikum, yin haka da za ku yi, ku iyayen mata da aka sako, a zakalakum ai aslahu lakum, yafi kyautatuwa gare ku, wa atharu, kuma shi yafi tsarkaka, li qulubihinna wa qulubi azwajihinna, shi yafi tsarki ga zukatan matan da zukatan tsofaffin mijinsu. Wallahu, Allah, ya alamu, Allah shi ke sane da abin da ke tafiya ya dawo tsakanin tsofin maza da tsofin matansu, na soyayya ko na ƙiyayya ko kuma abin da yake gudana. Wa antum, alhali ku, la ta'lamuna, ba ku da sani. Domin miji da mata an ce sai ba a shiga tsakani, ko ba haka ba ne? Yawwa, iyaye ku yi hattara, kar miji ya dawo ka ce wannan a sai dai bayan raina, yanzu za a kau da kai. Saboda ran naka ba wai kai ka kulle a akwati ba, a hannun Allah yake. Kana ce sai bayan ranka, sai Allah ya karɓi na a ga me za ka yi. Saboda Allah yana so a mai da auren akwai ‘ya'ya na zuwa. Haka ne ko ba haka ba? To sai a sare tsohon lafo, sabo ya fito.
Yawa, duk da uwa da uba masu karambani ni ai in kaga ta koma sai bayan rai, ku zuwa masa ido. Amma da ya kulle ransa ne a akwati, sai ya ga dama ya ɗauko, to shi zai faɗi komi. Amma abin da za a yi kamar cire kaya ya tafi kuma a mai da auren ‘ya'ya su zo, ‘ya'ya masu albarka. To don haka sai Allah ya hattara ga iyaye, ya ce kar ku yadda, fala ta'buluhunna, kar ku ciccije matan nan. Mata na so ta koma, miji na so ta koma, in kin koma sai na tsine miki. Ka sa ko wannan gigitattun tsofin. Wani ma mai bankauran sai ya ce sai dai bayan raina. Kaji ta bargaza a wajensu. To Allah ke musu hattara, fala ta'dhuluhunna, kar ku ciccije ma ƴaƴanku nan da mazan su suka zo suna so su mai da su, an yankihi na su auri azwajahunna, tsofin mazan su, idza tarabaw bainahum bil matukan sun yarjejeniya a tsakanin su yadda shari'a ta tsara. Zalika wancan fa yu azbihi man kana minkum yun billahi wal yawmil akhir, zalikum azaka lakum wa atahar. Wannan shi yafi kyautatuwa, shine azaka wa athaharu, kuma shi yafi tsarki a zuciya. Yana yiwuwa ma kila tana da ƴaƴa da shi, ko ba haka ba ne? Yawa, wata ran tana gidan mijin ma ta ce za ta je ta dubo ƴaƴanta. Ka ganin ma wata fitina ce. Kai mijin sabo ba ka son ta je, kuma ita kuma tana so ta je, kuma ki dama ce akwai guntun soyayya da take wa wancan. To malam, babu fitina. Shi yasa Allah ce wallahu ya alamu, Allah shi ya san abin da ke zuwa ya dawo, an tullata ku ba ku sani ba, in ji Allah ya ce.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين، حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Ya ce mana.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Na.
لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
Na.
وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Na.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم، فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Sai ya ce mana.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Malam, Allah ya yi gaskiya. Ya ce ma farraƙa na fil kitabi min shay. Qur'anin mu da muka shirya muku ba mu rage komai ba. Yau kuma muna babin shayar da yaro, ya kuwa musulmi. Allah ya ce wal walidatu, mata waɗanda suka haifi ‘ya'ya, in son samu ne, yurdi'na auladahunna, su za su shayar da ‘ya'yansu da mamansu. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, haulaini kuma shekaru 2 kamilaini cikakku cif cif, ɗan uwa musulmi, in ji Allah. Amma cewa shekaru 2 cikakku liman ara daga wanda ya yi nufin an yutim marraba'ata, yana so ya cika shayar wannan. To duk mai son cika shayarwa, in ji Allah, shekaru 2 cif cif ake shayar da yaro, in ji Allah. Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, shi wanda aka yi mahaihuwa, uban yaro kenan, lahu rizquhunna, ciyar da masu haihuwan nan yana kansa. Ciyar da masu haihuwa, ya tsaya ya jajirce ya ciyar da su. Ai dama suna ci, to ya aka sake cewa dole ya tsaya ya ciyar da su. To kaga in akwai hali, ba bushashshiyar masara ko bushashshiyar shinkafa ba, a samu ka samun ɗan nama abin ya canza. Ai dama kana bata bushashshiyar masara kan. Yawa, in shine yanzu ka sani, yanzu ka je ka duba idan ta haifu kaga jinin da yake zubewa, sai ka tausaya mata. To yanzu kuma ta taso an bata bushashshen masara. Kun ga akwai bayani a kai. Don haka ashe kenan ran da duk matarka ta haihu, in Allah ya hore maka, to abincin da take ci ya canza, in ji Allah.
Ana ɗan samo ɗan gasasshen nama, ana samo ɗan in babu tafi wajen masu alayyaho, ana ɗan daddaga mata da tumatir, ana ɗan mata ɗan ganye dai wanda dai zai farfaɗo da jikinta. Ɗan uwa musulmi, shine Allah yake magana ana. Amma dama busasshen masara kana bata, amma sai ya ce wa lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da su, dama kana mata. Ashe mace in ta haihu ana so a tsaya mata da abinci ta farfado, sannan ana so a mata dinki ran sunan nan ta buga kwalliya ta fito, sai maka ce ba ita ta haihu ba. Sai kaji mata suna ɗebe kamar ba ita ta haihu ba, ta ci abinci ta sa sutura mai kyau. Ko kai ma mai gida ka gafi maka. Kun ji wannan Allah ya ƙara ne akan ciyar da ita da kake, ɗan uwa musulmi. To haka ake so a yi wa mai haihuwa, to an taimake ta ko bil ma'arufi yadda shari'a ta ƙara. Kuma ko da aka ce lalle ka tsaya mata abinci, ka tsaya mata tufa in ta haihun nan, la tukallafu nafsun, ba a tilasta wa rai ta yi wani abu wanda ya kafi ƙarfinta illa wus'aha, sai gurgudun iyawanta. Wato Allah kaga ya sassauta, ka yi gurgudun samunka, gurgudun iyawanka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ɓangaren wanda ta haihu kenan, la tubarra walidatun, kar a cutar da wanda ta haihu nan ta kowace hanya, kar a cutar da ita. Kai kai ta fama da ita, kai kai ta fama da ita malam, ka zo ka ga ta nan dai kai jaga-jaga da ita, ko ba a maka bayani ba, ka kai ta gashi har ta haihu yanzu tana kwanci jina jina. Yan uwa musulmi, to Allah ya ce mai irin wannan la tubarra walidatun, kar a cutar da wannan mai haihuwa bi waladiha, saboda haihuwar nan da ta yi. Don Allah a tsaya a mata abin da ya kamata. Wala mauludun lahu, kuma shi ma wanda aka masa haihuwa, in ji Allah ya ce kar a cutar da shi, a ce sai an ɗora masa abin da ba zai iya ba. Shi ma Allah ya ce kar a yi haka, in ji Allah, bi waladihi, saboda wannan ɗan nasa da aka haifa. To yanzu mai gida dai ya haifu da matarsa, shi kenan bayan ya haifu sai aka ce ya rasu, ya mutu, amma ga mai jego. To yanzu wa zai tsaya mata akan wannan matsayi? Don ku gane muhimmancin abu, duk da mutuwansa Allah ce sai an nemo mai tsaya mata. Ya ce wa alal warithi, akan mai gadon mai gidan, mithlu zalika, ya tsaya ɗan wandaka ya yi mata misalin abin da mijinta nan zai mata, baban shi. Idan ya mutu kam wa zai zo kan dukiyar? Ba shi ne ba? To Allah ya ce to uban ya haihu ya mutu, yanzu kai an bar maka ku magada, ku za ku zo ku tsaya ku kula da wannan mai jego. Don ku gane muhimmancin al'amarin nan. Ko mai gidan ya mutu Allah bai bari ba, magada su zo su tsaya su mata wannan abu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in arada fisalan, to idan miji da matan nan da suka haifu sun yi nufin yaye, shine ake kiransa fisalan. Fasalu, ka raba yaro da nono, shine fasalu. To yanzu suna so su raba yaro da nono, ma'ana za a yaye kenan, in ji Hausawa ko? An taradin minhuma, bisa yarjejeniya tsakanin su miji da matan. Ba wai kowa zai ƙarfin kansa ba ne. Ya kika ga yaron nan yanzu ai ya fara girma, to gashi dai ko a ƙara a bari dai ya dan ƙara kaɗan. To kuna shawara a haka sai kun daidaita, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda dama ya ce ga wanda yake so ya cika shekara 2 ne, idan kuna ga za ku iya yayi, wato ku zauna ku yi shawara. Fala junaha alaihi ma, babu laifi ga miji da matan da suka yi shawaran yayan yaron su ko da shekara 2 bata cika ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun ji yanda ake yi, sai ku yi shawara ku yaye shi. Ai yaron nan ya kama abinci yanzu, yana da lafiya, yana cin abinci, yana komi, to shikenan sai ku zo ku yaye wannan yaro, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in aradtum istibda ko wa in aradtum an tastardi'u auladakum, ko idan kuma kun yi nufi an tastardi'u auladakum, za ku nemo wata ta waje ko kuma mata na waje wanda za su shayar muku da ƴaƴan naku da aka haifa don wasu dalilai. So to talaqi ta ce wato idan abun ya wuyata, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Idan kun yi abun ya gagara, wannan akwai ɓangaren saki a ciki, kuma ka sake ta ta haihu wajen shayarwa, sai abun ciniki, domin dama duk wacce ka sake ta ta haihu maka, To kai za ka biya kuɗin shayarwa, ko ka biya ko kar ka biya, ana binka, ana binka. Don haka za ka ɗauki nauyinta. Dama abincin da kake bata shi ke bata nono. To yanzu ta je ta aka sake ta, yanzu ba abincinka take ci ba, maganan idda da ta haihu ta gama. Allah ya sauke maka ciyar da ita, Allah ya sauke maka duk hidiman da za ka mata na ɓangaren idda. To yanzu za ka dawo kan yaron kuma, yanzu shi za ka ɗauki ɗawainiya, kana biyanta tana shayarwa, kana biyanta tana har a yayi. To a wajen cinikin nan Allah ke faɗa a ƙalaƙi ya ce wa in ta'asartum, abun ya wuyata, to fasaturu bi'u lahu ukhra, sai ku je ku nemo wata wacce take za a samu ɗan sauƙi, ko dai ƴar uwar kamar in za ta yafe maka, ko kuma ku yi ciniki da wata kana biyan ta in yafi matar ta ka sauƙi. To sai ka Allah ya yarda da wannan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To yanzu kuma kun yi nufin za ku nemi masu shayar muku, ko ku a'a matar ka sake ta ta haihu, yanzu tana so ta yi aure tun bata yaye ba, nan ma illa ce, sai ka zo ka karɓi yaronka, ita tana so za ta yi aure. Duka Allah ya ba da dama wannan, tana da ‘yanci ta zo ta ce to ga yaronka na samu miji. Eh, tab, me yasa ka sake ta? Ba wani tab, karɓi kawai, ka san mai shayar maka da shi. Allah ya bata wannan ‘yanci, shine in arabu in kun yi nufin za ku nemi masu shayar muku ƴaƴanku. Fala junaha alaikum, babu laifi akan ku ku maza, idza sallamtum, idan kun miƙa ma ataitum, abunda kuka ba da na ujura, na ladan da za ku biya a shayar muku din, inji Allah, bil ma'rufi, yadda shari'a ta daidaita. Sai a yi ciniki a fahimci juna, sai ku ɗauki yaro sai ku ba wannan da kuka yi ciniki da ita wanda ba uwarsa ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah da ya ku ma'aurata. Wa'alamu, ku sani fa, annallaha, lalle Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke gudanarwa tsakaninku da matanku da gidajenku, basirun, tunda aka yi auren nan yana kallon abin da ake yi. Sai ya ce mana:
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
To, wai wata baiwar Allah ne ta turo da tambaya. Mijinta ya tafi ya barta ko? A zo mana. Kware kuwa, ai kai ne yanzu matsayinta. Eh, mijinta ne ya tafi ya barta, baya gari ko? Ya barta da aurensa da yara, bai kawo mata abinci. Ko yana kawowa? Baya kawowa. To wai sai ta fita tana aikatau a gidajen mutane ko? Tana ciyar da yaranta, kuma ba da izinin miji ba. To wani izini yake da shi? Wani izini yake da shi? A izini da ya kobe wannan. Ka zo ka aje yar mutane, malam, baka bata komai, ka tafi da ya'ya. Eh? Ai wannan ba gangancin da yafi wannan ai. To mutuwa za ta yi a zamani, ko iyayen za ta ɗebi ƴaƴan ta kai musu, su ma ya za su yi? Eh? Ba a kaiwa. Don haka ke fita ki je ki aikinki, abin da ake so da ke, ki tsare kanki, ki ji tsoron Allah. Ma ki je gidaje, duk inda kika samu aikin yi, ki je ki yi, ki kawo, ki ci, ki kira ƴaƴansa. Shi kuma Allah yana tara masa bashi, zai riƙe shi yayi. Yawwa, ko ya zo ya san yanda zai yi, idan ya ga baya son ki ya sake ki, abin da muka karanta kafin nan kenan. Kar ka cutar da ita. Yawa, sai ka sake ta, ƴaƴanka kuma sai ka ɗiba, ka bata ta samu hankalinta, ta samu miji ta yi aure. Haka ake yi. Yawa, ka san yadda za ka yi da su. In ma na shan Lawal Abubakar za ka yi, Allah ya ji ƙarai, ka je ka yi. Eh, ya ce Allah gafarta malam, wai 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 an saki abin nan an bashi da ƴaƴan suna hannu, sai ce to ka yanke su mana. Allah ji gafara Lawal Abubakar kenan, Allah gafarta masa.
Ya ce je kaka yanke su. Saboda haka ya halatta ta je ta nemi abincin da za ta ci, ta ci, ta ci da ƴaƴanta. Shi kuma ana bin sa bashi. Yawwa, duran da ya dawo ki je hukuma, shi yasa amfanin hukuma. Ki faɗi duk abin da kika kashe da zai biya ki. Haka ake yi. Yawwa, ko shayarwa ne baka biya kuɗin shayarwa ba, idan ta kai za a yi lissafi daga farko har a yayin sai ka biya. Haka shari'a ta ajiye. Yau balle ta naka tara mata ƴaƴa ka tafi. Yanzu Allah ya ce kar ku cutar da mata irin wannan. Allah Ubangiji ya sauwaka. Ya halatta ki je ki aiki, zaki mutu ne? Allah bai yadda ba. Ina ne karatunmu?
والذين يتوفون.
Wallazina, waɗanda kuma yutawaffawna minkum, ake karɓar rayukansu daga cikinku, lil majahuli kenan. Wa yadharuna azwajan, suna barin matansu. Menene ake kiransu? Ba gauraye ba. Akwai abin da ake kiransu aiko? Eh? Masu takaba ake kiransu ko? To shikenan, aramil shine da abunan kenan. Masu takaba ba maza, mazan sun mutu. To su matan da aka mutu aka bar su, ya tarabbasna, Allah ya ce su zauna su saurara, bi anfusihinna, da kawunansu, biduni ziwajin, ba tare da aure ba, arba'ata ashhuri wa ashra, wata 4 da kwana 10. Wannan shine iddatul wafati, wato sai ta yi wata 4 da kwana 10 haka za ta zauna, ba za ta je ma ta yi adon da za ta nuna wa waɗansu ba, sai dai ta zauna. Amma ba irin yadda kuma tsofi suke yi ba, a ce ba za ta yi wanka ba, ba za ta yi waye ba, ba za a'a, ta yi wankanta, ta zauna, ta yi tsaftanta, amma dai ta zauna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kansu kasi aure. Allah ya ce fa idza balagana ajalahunna, idan suka kai iddansu na takaban nan, in ji Allah, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku waliyanta waɗanda ake takaban nan a wajenku, fi ma fa'alna, cikin abin da su matan suka aiwatar, fi anfusihinna, a cikin kawunansu, bil ma'arufi, abin da shari'a ta tsara musu. Daga ran da ta gama, za ta kama kwalliya don neman bazawari. Shine ake magana ana. Ku babu laifi a kanku, za ku batta ta yi kwalliya, za ku batta ta yi komi, za ku batta don yanzu za ta nemi namijin da za ta aura kuma. Sai ta dawo kamar yadda aka sani a al'ada, ta gyara jikinta sosai, ta riƙa kwalliya don ta samu miji ta yi aure. Dole ku batta, kuma in kun batta ta yi haka, to ko ba ku da laifi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wallahu Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa tsakaninku da matanku da kuma abin da yake gudana a gidajenku, khabirun, mai yawan sani ne, ba abin da bai sani ba a ciki. Kuma ma'anan khabirun ɗin nan, bayan ya san komi, kuma fa yukhbirukum yawmal qiyamati, zai ba ku labarin abin da ya gudana ranar tashin kiyama. Sai ya ce mana:
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum, yanzu dai ga mata tana takaba, ko ga mata suna takaba, ba mazaje, kuma iddatul wafati bai kare ba, ba ta yi wata 4 da kwana 10 nan ba. To ku mazaje, wala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma arabtum bihi, cikin abun da kuka yi jirwaye da shi. Mai kama da mai inji Hausawa? Mai kama da shi ba wanka ba ne, amma an ce jirwaye mai kama da wanka.
Min khitbatin nisa'i, na neman auren. Bata gama ba, amma Allah ce babu laifi akan ku, za ku iya jirwaye mai kama da wanka na neman auren wannan mata ɗin, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Au akanantum, ko kuwa ku ɓoye abun ma ba ku yi jirwaye mai kama da wankan ba, fi anfusikum, a cikin kawo, kuna son ta amma sai ku shiru, inji Allah. Alima Allah, Allah ya riga ya tabbatar, ko da kun yi shirun ya sani annakum, lalle ku tatazkuruna kunna, wataran za ku ambata musu. Suna gama idda zaka kullo. Dama a ce ma mamacin kila ya kada kai ko dai mai kama da wannan. To an yadda a je a yi jirwaye mai kama da wanka. Menene mai jirwaye mai kama da wanka? Amma wannan fa mata mai takaba kawai ake yi wa, banda sakakka. Banda sakakka. Sakakka kan bata cika idda ba, kaje zaka jirwaye, zaka jirwayu. Yawwa, mijinta ba zai barka ba, hukuma ba za ta barka ba, ka saba kuma Allah. Amma wanda mijinta bai duniya kwata-kwata, yare su amma bata gama ba, kuma kai kana son ta a rai, to Allah ya yarda kai jirwaye mai kama da wanka. Jirwaye mai kama da wanka, maluma sun yi hikima iri-iri. Kana iya dai ko kun gaishe ta ko kuma ka je ta'aziyya. Duk dai ana yi ta ɓangare eh da ba da ba, kware kuwa. Eh, kware da gaske. Lafiya to ya hakurin rashin mai gida kuma lafiya ɗau kai Allahu akbar. Ai irin duk wanda ya samu ya aura, ai ya huta takaicin mace. Sai ka tsaya a nan. Har ka yi da sai a nan inji Allah. Ka yi jirwaye mai kama da wanka. Ko a'a kuna tafiya ka haɗu da ita, Allah dai ya yarda dai ka san hikiman da za ka yi. Ka nuna mata dai har ta ce ka anya ko wannan. Eh? Ko kuma dama mijin ya kada kai, kai ta cewa Allah dai ya ji kansa, Allah dai ya ji kansa. Kuma a zuciyanka bai ji kansa kake so a yi ba. Don kawai dai ya kada kai. Yawwa, amma yanzu dai mata ga ta ta dawo. To jurwaye mai kama da wanka dai Allah ya ce wala junaha alaikum fi ma aradtum bihi min khidbatin nisa'i. Yawa kanantum ko ku koye a cikin kawunan, Allah dai ya sani za ku tuna musu. Walaki sai dai duk da an ce ku yi jirwaye mai kama da wanka, kar ku yadda la tuwa'iduhunna sirran, kar ku musu alƙawarin aure a ɓoye, inji Allah. Sai dai ka tsaya a jirwaye mai kama da wanka, in ma za ka manna ta da auren, ka manna ta da wani. Kamar yadda aka faɗa ke kan duk wanda ya aure ki ya huta takaicin mace. Duk irin wannan Allah ya yarda ka faɗa mata. Amma kar ka ce to kin sani ina nan fa, yawa ina nan fa ina jira. A'a, Allah ya hana kai haka. Ka san dai hikiman da za ka yi, kar ka fito in ji Allah ka faɗa mata irin wannan kuma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu, sai dai kun samu za ku faɗi ƙaulan magana ma'arufa mai kyawu, in ya so ta rasa inda maganan ta fuskanta, ka bata da mamaki ta ce to me yake nufi? Amma da ka ce kin san dai ina jira, to ta san inda ke nufi. Yawwa, amma kai ta kauce kauce, Allah ya yarda. Ta ce maganan nan ta je ta tunani dai yaya aka yi. Kaga da ta gama idda ka dawo, kila ta tuna maka. Ni ai ka ban mamaki wannan maganan da kai na farkon nan. To dai yadda za a yi dai yanzu shi kiran lokaci yayi. To amma wannan wanda take takaba kawai Allah yadda a yi wa, babu fitina. Amma in sakakka ce bata cika idda ba ka mata jurwaye, a to za a jurwaya. Don haka ita ba a mata sai ta gama idda kwata sannan ka fito. Allah ya mana muwafaka. Sai ya ce mana mi? Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kar ku yi niyan kulla aure da waɗannan mata kan gaba da gaba hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai idda ya gama ajalinsa. Shine kitabu, har sai idda ya gama ajalinsa, ta gama wata 4 da kwana 10, to ran na 11 ka zo ka daura mata aure. Allah ya yarda, inji Allah. Wa'alamu, ku sani fa, ya ku masu aure, ya ku masu jurwaye mai kama da wanka, annallaha lalle Allah ya alamu, yana sane da mafi anfusikum, abin da yake cikin rayukan. Fahazaru, ku kiyayi Allah, abin da kuka ji ya faɗa nan shi za ku aiwatar.
Fahazaruhu, ku kiyayi Allah, ku kiyayi azabansa. Wa alamu, ku sani fa, anna Allah lalle al idan akwai wanda ya wuce gona da iri da yanzu gashi ya ji, to sai ya tuba. Gafurun, Allah mai gafara ne, ya gafarta masa. Rahimu ga halimun ko kuma mai haƙuri, mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi, yana jiran ko zai tuba saboda tausayinsa kawai ya karɓi tuba. Shi Allah bai son mutanensa su shiga wuta ai, sai dai wanda ya zo ya dage sai ya shiga. Eh, wanda yana ana abun yana kallo, yana jiran ka tuba ne ya gafarta maka. Allah ka gafarta mana. Sai ya ce mana:
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Eh mana. Na.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Sai ya ce:
حقا على المحسنين.
La junaha alaikum, babu laifi a gare ku ya ku maza waɗanda kuka auro mata, in tallaqatumun nisaa, in kun saki matanku, ma lam tamassuhunna, kuma gashi ba ku yi jima'i da su ba. An yi aure, an kuma tabbatar ko ta tare ko bata tare ba dai, wato ba ku yi jima'i da su ba. Au tafridu lahunna farida, ko kuma ku ambata musu adadin sadakin su da za ku ba su ba. Wato ana iya daura aure ko da ba a ba da sadaki ba, amma ana so a san abun, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam tamassuhunna, au innan ya wakilci lam ta baya, au lam tafridu lahunna farida, ba ku shafe su ba ko ku fallanta musu sadakin su ba. To idan saki ya aukuwa irin wannan, wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, ku jiyar da su daɗi, inji Allah. Nan ba a faɗi menene adadin abun da za a bata ba, amma ba ku shafe su ba, to wa matti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, ku musu alheri. Duk da haka ba ku shafe su ba, kuma dama ba a ba su sadaki ba, to shikenan a zo a musu ihsani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Alal musi'i, mayalwaci mai dukiya, qadaruhu, yayi gurgurun dukiyansa. Wa alal muqtiri, wanda aka kuntata masa arziki, shi matalauci ne, shi ma qadaruhu, yayi gurgurun ikonsa. Mata'an, wannan wani abun amfani ne da Allah ya yanka, bil ma'arufi, wanda za a yi na kyautatawa na addinin musulunci. Duk wanda ya haka da matarsa, to sai ya kyautata masa sannan ta tafi, in ji Allah. Yin haka ɗin haƙƙan, Allah ya ce fa dole ne alal muhsinina, akan masu yin aiki domin Allah. Kun ji yanda ake yanzu, ba rabu lafiya ba, amma kwashe ki tafi gidan ubanki, wannan ba na musulmi ba ne. Kwashe tafi gidan iyayenki, wannan musulmin kirki baya yin wannan. Musulmin kirki ana sakan mata a cikin lalama, a cikin mutunci. Ka sake ta, ka ce to ga wurin da zaki idda, ka zaunar da ita, ka tsare mata mutuncinta har ta gama iddanta. Wannan haka musulmi suke yi, dan uwa musulmi. Don haka babu maganar kwashe kayan ki tafi gidan ubanki da sauransu. A'a, ba a yin wannan. Haƙƙan dole ne a yi wannan kyautatawa alal musinina, akan masu yin aiki domin Allah. Wannan ɓangaren wanda suka auri mata ba su danƙa musu sadaki ba ko ba su yi jima'i da su ba, magana ta ƙare. Kuma babu idda, babu idda. Azabi ta gaya mana, azabi ta gaya mana, ba ta da bala kuma ta tsaya ta maka idda ba, amma sai ka kyautata masa. Menene?
Ya ayyuhallazina amanu idza nakahtum
Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna. Amma duk da haka wa matti'uhunna. Kaji abin da azabi ta gaya mana. Ya ku masu imani fa ake magana, waɗanda kuka auri mata kuma sannan kuka shafe su, ai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, min qabli an tujami'uhunna, kafin ku jima'i da su, sai kuka ce kun sake su, ba abin da ya haɗa ku na auratayya. To amma duk da haka Allah ya ce wa matti, ba ku da iddan da za su ƙirga muku. Sai ka auri mace Sai ka sadu da ita, in ka sake ta sannan za ta yi idda. Amma an ƙulla aure baka shafe ta ba, shikenan ba jima'i tsakaninku. In ka sake ta kamata alheri ta tafi ta je ta yi aure gobe. In ji Allah, famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, ba ku da wani idda a kansu da za su ƙirga muku. Shikenan ta je ta yi auren ta. Dama saduwa da ita da kai ne shi ya ja mata idda, shi ya ja maka kai ma idda. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mana mi?
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة.
Yace mana
وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Yace mana
وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Yace Qur'ani fa ya shiga gidaje. Wa in tallaqatumuhunna, lamiri ya wakilci suna kenan. An ce tallaqatumun nisaa ko? Wa in tallaqatumuhunna, idan kuma kun sake su, su suwa kenan? Matan. Wannan lamiri ya wakilci nisaa na baya. Min qabli an tamassuhunna, tin kafin ku yi jima'i da su. Wa qad kuma haqiqa farabtum lahunna faridatan, kun yanka musu sadakin su. Kun ce za ku biya 100,000. Kun bata? A'a, ba ku bata ba, yana hannunku. To irin wannan saki ya auku, fa nisfu ma farabtun, tana da rabin abin da kuka yanka mata. Idan 100,000 ne, sai ka ɗauki 50 ka bata 50. Duk dai yadda ka yanka mata, to tana da rabi, kana da rabi. Akan baka shafe ta ba, amma ka ambata mata ga sadakinta. Yan uwa musulmi, illa an ya afuna, sai dai in su matan ne suka sarayar da haƙƙinsu. Su ce a tunda dai ba wani abu tsakaninmu ne, ka riƙe kuɗinka. To riƙe. Shi ma Allah ya yarda. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikahi, ko kuma su wanda shi wanda haƙƙin aure yana yake hannunsa ya yafe, ya ce a 100,000 ma duk tafi da shi. Mijin kenan, goga kenan. A haka ake son namiji kama yau ma me za ka yi da su? Tunda ba wata matsala kuma dai Allah bai yi ba, kuma dai ka sake ta, sai ka ce to je ki da shi, ga sadakin ka, a je ki da shi. To Allah ba ta ji daɗi ba, za ta ji daɗi. Allah ya ce kai ku mazan ma kawai a taƙaice wa an ta'afu, ku ya kamata ku yafe sadaki. Aqrabu littaqwa, yin haka yafi kusa da tsoron Allah. Ai wanda ya haka yayi namiji ko a wajen Allah ne. Wala tansawul fadla bainakum, ku maza kar ku manta fifikon da Allah ya ba ku a tsakaninku da matan. Wato mata, maza sun fi wata aya tana faɗa mana anisa'i ma ko? Menene?
الرجال
A'a, walil rijali alaihinna daraja ko albakaran ne?
Wannan a nan ne.
Jiya ne ma ko? Walil rijali alaihinna daraja. Allah ya tabbatar maza su suka fi daraja akan mata da ƙarfi da komai. Ta nisa'i kuma tace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
الرجال
Maza su suke da ƙarfi akan mata bima faddala Allahu ba'dahum ala, saboda fifikon da Allah ya sanya tsakanin maza da mata. Wa bima anfaqu, kuma ko miliyoniya ce, saboda abinda mazan suke ciyar da su min amwalihim da dukiyarsu. Domin ko hajiya ka aura dai kana cin bashi, wata ran za ta riƙe ka. Tun da na fara ce ba ne baka yau kuɗi na har ya taru 150,000 ko ka bani ba. Dole sai an yi wannan wata. To ashe kenan maza dai su suke da ƙarfi akan mata, ɗan uwa musulmi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ce ko su suka sarayar suka ce ba za su karɓa ba, kai kana iya karɓa. Ko kuma su mazan wanda suke da aure a hannunsu suka sarayar suka ce a ajiye ki da sadakin gaba ɗaya, ka a taƙaice dai ma Allah ya ce ku mazan ku yafe musu mana. Ai kun fi su, su marayu ne ɗan uwa musulmi. Allah ya ce inna Allah lalle Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke gudanarwa. Malam daga ran da aka daura aure fa Allah yake magana har zuwa yau.
Basirun, yana ganin abin da ake gudanarwa a gidajen. Kowa ya yi taitayinsa, kowa ya san yadda zai. Idan matanka tana cutar ka, kai karka cuce ta, ka kare kanka ran kiyama. Kowa ya san yadda zai yi. Allah ce tun daga kulla aure, kawo ta amarya, har zuwa yanzu da muke magana nan fa, Allah yana kallon yadda ake yi a gidajen ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Qur'ani kenan malam. Ya zuba mana wa'azi, ya zuba mana tarihi, ya zuba mana mu'amala. Yanzu mun dawo kan sallah. Allah ce ya ku musulmi, ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, ko ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, hudu harfu nidai. Hafizu, ku kiyaye, ala salawatil mafrudatil khamsati. Ku kiyaye sallar nan na farilla guda biyar: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Wannan su ne sunayen salloli wanda Qur'ani ya tabbatar mana su a cikinsa. To ku kiyaye su, kar ku yi su ba akan lokaci ba, kar ku yi su wata ku yi wata ku bar wata, kar ku yi kasala a kansu, ku dage a kansu. Lokacin da aka yanka muku ɗin nan, ku tabbata kun yi, amma in kuna son Allah ya karɓa. Kun yadda ku musulmi ne muminai? To sai Allah ya ce muminai a suratul Nisa'i.
Inna salata
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle wannan sallah da kuke gani ta kasance in dai kan mu'minai ne kitaban, ai faradan, farilla kenan, mawquta, wanda aka yayyanka mata lokata. Ismul maf'ul, mawquta, wanda aka yayyanka mata lokata. Qur'ani ya ambata mana lokata guda biyar a cikin Alqur'ani. Yace Nuru tana gaya mana, ko suratul Nuru tana gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu ta fara ne? Tana ta hamin qabli salatil fajr wa hina tad'una. Ku bani ita mana.
Shine da
La yastajibu alladhina malakat aymanukum wal ladina lan yablughu al-hulma minkum thalatha marrati min qabli salatil fajr. Wace salatul fajr? Eh, wa hina tad'una siyabakum min az-zahirati, min az-zahira, wa min ba'di salatil isha. An samu lokaci nawa? Sannan sai ya ce mana qabla tulu'i shamsi. Me wace sallah ce qabla, kafin rana ta huɗu har yanzu? Wa qabla ghurubiha, kafin gabta faɗi. Kafin gabta faɗi, kafin gabta faɗi. Yace kimi salata arafayin nahari wa zulfan min al-layl. Ku tsaye da sallah gefen rana guda biyu, tarafayin nahari, ya ul tasniya, tarafayin nahari, gefen rana guda biyu. To sai mu dawo, wace sallah ce daga an yi ta tana makwataka da rana? Wace sallah ce daga rana ta faɗi take makwataka da sallah da rana? Magariba. Sun tarafayin nahari. Akwai inda aka wasu jam'i, wa atrafan nahari bil jam'i, ya kama har guda uku kenan, ya kama har guda uku. To a guda ukun nan maluma da suka duba suka duba sai suka ce to akwai wannan, akwai la'asar din, domin ita ma daga ita dai sai dai magariba suka hada. Wasu suka ce a'a, azhar da la'asar ake hadawa aure. To dai lokacin sallah guda biyar Qur'ani ya ambata mana su, ya ambata mana su. Sannan wa zulfan minan layli, in dire yayi, wannan isha'i ta gabata a suratul Nuri, dan uwa musulmi. To wayannan salloli su ne Allah ce kitaban mawquta, in dai akan mu'mine ne, ya ce to ku kiyaye su, domin lokacin nan da aka yanka, Allah ya ce ka zo kai sallah in rana ta karkata. Aqimi salata liduluki shamsi, in ji suratul Isra'i ko? Da rana ta karkata ta bar ƙoƙuwar sama, to ku zo ku yi sallar nan. Kiraye in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, umurni kuma yayi. To ashe kenan yaya kake gani sai ka zo sallar magariba ai isha'i, Ka gama harkanka, ka ce a hajiya bari tukuna rama salloli na. Wai shi yanzu zai faro daga azahar, yayi da asar don wata harka ta tare shi, yayi magariba, yayi isha'i, sannan a kawo masa abincin sai ce. To uban wa zai karɓa maka su? Ba ka da mai karɓa maka su wallahi. Shi Allah ya tashi, kuma kai baka yi Allah ya jira ka ba. Tunda ya ce ya yanka lokaci, to yana jiran ka. Domin mai sallah Allah ya ce masa wasu duk waƙatare sadda lokacin ta yayin nan, maza kai sallah a lokacin, ka kafa goshi, waƙatare rabbika, ka kusanci Ubangijinka. To sai ya jira ka tun azhar har isha'i. A ko shugaban ƙasa ne wallahi ka rasa abun. A ƙwarai kuwa mana, ko ciyaman na local government ne kai haka da shi ka rasa abun. Ka ma ba shi haushi kuma ya kule. Da za ka zo masa isha'i zai ce wallahi yan sanda ku cire wuce ya tafi kawai. Don ka ɓata masa rai. To haka tsarin addini yake, inda Allah ya kafa kana to haka za ka yi shi. Amma in kana son ya karɓu, to shine Allah ke mana togaci ya ce hafizu, ku kiyaye ala salawati akan wannan salloli. Sai Allah ya kawo wani adafi, adafi, adafi a cikin adafi, adafi a cikin jam'i. Yace was-salatil wusta, da sallan nan mai daraja, da sallan nan mai daraja, da sallan nan ta tsakiya. Maluma da suka duba, suka duba, suka ce ita ce sallar la'asar. Da Allah ya gaji yadda mutane sai aka sa lokacin guda biyar ne. Duk inda ka ware biyu a nan, ka ware biyu a nan, a kotar tsakiya. In ka sake ɗauko waccan da waccan za ka yi canji ma dai, ka haɗa wata da wata, za ka samu ɗaya a tsakiya ne, ba mara ce ba ta da aboki. To ayar nan me take jan mu? Madalla malam. Ayatin da ya ce hafizu ala salawati. To shikenan azhar ka ɗauke ta salatul wusta, la'asar ka ɗauke ta salatul wusta, magariba ka ɗauke ta salatul wusta, isha'i ka ɗauke ta salatul wusta. Kowace sallah ka bata haƙinta. Magana ta kare, ka sallami abin da ake nufi. Yan uwa musulmi, ba wai zaka fifita wata sallah ne akan wata ba. Ai wannan ita ce salatul wusta, bari in dage kai mata ne sauran fa. Allah na magana kowace ka ɗauke ta kamar ɗar uwarta. Khalas, magana ta kare, kar kai wasa da kowace daga cikin su. Wa qumu, kuma ku yi tsaye in za ku yi sallar nan lillahi, domin Allah. Allah bai son mai sallah yana munafurci. Ku yi tsaye domin Allah, ku yi ikhlasi a zuciyanku, qanitina, kuna masu kaskantar da kai a matsayin ku bayin Allah. Yace
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
Yace mana
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
To ga dai Allah ya mana togaciya akan sallah. Sai ya sake cewa fa in khiftum ay al'aduwa, idan kun ji tsoron abokin gaba ko kun ji tsoron wani abin tsoro, kamar ƙasar mu ai kullum muna ce ta isa misali, haka ne daddaren nan bayan isha'i ka kama hanyar Birnin Gwari, ga ya mini kowace hanya ma inji Alhaji Muhammadu, ga ya mini ina za ka tsaya kai sallar isha'i a daji? Ina an wuce wannan lokaci yanzu, an wuce. To balle a ce kuma tsakanin mayaka ne musulmi da abin nan wani ana yaƙi. To ire-iren wannan yanzu Allah ya sauke mana, Allah ya sauke mana. Shi yake shi Allah yana da mafuta, sai dai ka je kai ta jahilcinka. Ai ba zan yi sallan ba sai in naje na sauka. Ai wahal da kai kake yi. Ga Qur'anin ka na faɗa maka yanda za ka yi addini a sauƙi. Yace fa in khiftu, in kun ji irin wannan tsoro, ni Allah da nace ku kula da sallah, farijalan, kuna tafiya kuna sallah, kar ka tsaya a kashe ka. Farijalan ai sallu ala rijalikum, ku sallah akan kafafuwanku kuna tafiya. Nan babu maganan ka tsaya bari ka yi ruku'u, bari ka kalli gabar, ina duk inda kuka fuskanta. To a nan za ka yi kana tafiya kana sallah, karatun Qur'ani yanda ka saba, Ruku'u da ka, tasbihi, sujjada da ka, tasbihohi da ka saba, kar ka fasa da qira'an Qur'anin ka, kamar yadda kake sallah a gidanka. Bambanci, ba za ka tsaya ka ce bari ka yi ruku'u, ka ɗago, ka yi sujjada, a'a, sai a kashe ka, ko a zo a kama ka tafi da kai daji. Wani da ya zo zai sallah ne ma sallah ya ce wuce. To kaga gara baka tsaya ba. Shi Allah yake gaya mana ga yanda za mu yi, inji Allah. Farijalan, kuma bai yadda ka ce sai ka je can ka biya sauran sallolin ba. A'a, ya ce kana tafiya ka min sallah. Ya za ka tara sallah a kanka? Ka tara kanka. Ko kuma a'a, kafin ka tafi bari in hada azhar da waya sa ka. Ka bari in lokacin ta yayi, kana wurin da ba zai tsayu ba, kai kana tafiya. Yace au badal kenan, rukubana, ko kuma kan abun hawa. Jaki ne, doki ne, mota ne, keke ne, mashin ne, jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne. Allah ya ce kamin sallah. Allahu alalahul khalqu wal amru. Saboda shi ya halicci duniyan gaba ɗaya, to shi kaɗai ne mai ba da umarni a yi ya kaza, a yi kaza, a yi kaza. Don haka kowa ya waye da addininsa, ya gudanar da addininsa kamar yadda Allah ya faɗa. Da in kuna tafiya a mota, gurin ba a tsayawa, wannan ya sallah a mota, kai kace sai ka je can, to mai sallah a motan shi Allah yake so. Kai ina ka tsaya baka ji wannan ayar ba, kake hauka. Kowa ya tsaya, ya ce bai haluce mu sai don mu masa addini. To kowa ya tsaya. Yanzu kai banda ma dai mutum dai, kai da baka isa Allah ya aiko maka ba, ya naɗa mala'ika Jibrilu, ya tada Annabi Muhammad sallallahu ya ce a kawo maka. Allah baka gode ba, kuma wai don kar ka shiga wuta. To abin da ya kawo maka nan addini ka kaf yana ciki. To gashi baka san shi ba, baka san shi ba. Ya za a yi? Kuma kana zuwa ran kiyama Allah ya ce ina sako na. Dole, dole malam, lahira ba gidan kakan shi ba ne. Allah ya ce wa inna lana lal akhirata, duniyan tamu ce, lahiran tamu ce, kowa zai zo kuma zai tambaya. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Manzannin sai na tambaye su, kun kai min sako na? Wanda aka aika ba sai mun tambaye su, kun karɓi saƙon, ya kuka yi da shi? To kai kana can kana bangola baka zuri ba. Ai wallahi tallahi sun ce Qur'ani. Da ka je ka gamu da Allah, kai kar ka ce Qur'ani. Ya kware da gaske. Don haka ‘yan uwa musulmi, kowa ya tsaya ya tantance addininsa. Allah shi kaɗai ne ya muru wa yanha, shi kaɗai yake umarni yake hani. Idan ba haka ba an yi shirka. In ba haka ba an yi shirka. Shi kaɗai wa da hula sharika lahu. Wa yuhallilu wa yuharrimu. Kuma shi kaɗai yake halattawa yake haramtawa, sai dai a hau dokansa kawai. ‘Yan uwa musulmi, don Allah ya ce farijalan aw rukbana, ko kuna kan abun hawanku. Amma fa idza amintum, idan kuka aminta, ƙasa ta zauna lafiya, babu kame-kamen nan, babu kashe-kashen nan, za ku bi hanyar ku lafiya. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba abokan gaba, to fadhkurullah ay fa sallu lillahi. Ku yi sallah yanda take kama allamakum, kamar yanda Allah ya gwada muku alqur'anin nan. Idan ba tsoro ga irin sallar da za ku yi, inda tsoro ga irin sallar da za ku yi. Shikenan khalas, shine allamakum din. In kuna tsoro ga yanda ya ce ku yi, in ba ku tsoro to ga yanda ya ce ku yi. Kamar yadda muka yi magariba, yanzu za mu isha'i a cikin natsuwa, a cikin kwanciyar hankali, ko mu yi ruku'u, mu ɗago, mu je mu kafa goshi, mu yi sallar mu a natsi. Haka Allah ya gwada mana. Amma kuma gashi ya gwada mana in muna cikin wani firgici. Mana Allah bai tantance mana ba. To don haka Allah ya ce sai ku yi safadkurullah ina ku yi sallah domin Allah kama allamakum, kamar yadda ya gwada muku abin da malam takunu ta'lamu da dacen ba ku da ilmi a kansa. Kaga Allah mun gode. Lokaci ya yi ko? Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta. Me ne tambayar?
Na ce akan wannan karatu. Ƙasar ta rushe.
Na?
Ƙasar ta rushe kuma.
A'a, ba kasaru ce ta rushe ba.
A wai akan wannan bayani mutum ya yi sallah akan lokaci.
Eh.
Saɓanin abin da wancan ta yi.
Cikin ƙasar ake. Akwai ƙasar da ya fi ba za ka yi ruku'u ka su kama gwiwa ba, ba za ka kafa goshi ba. Ai ka rage ta.
Ma'ana
Eh.
Suna raka'a biyu ne.
Yawwa, to shi za ka ce.
Suna raka'a biyu ne.
Yawwa, to kaga wannan a tsoro abin da aka ce ai kenan. Shi Allah yana tsare rayukan mutane ne. Shi ne yake kasaru. Amma kasaru daga nan zan je Kano zai kaza kaza, to shi ne babu shi. Yawwa, ina ne? Wani me malam? A saurara mana nan gefe, a saurara mana nan gefen da Allah na tambaya.
Mata suka rasuwa su yi idda. Sai a ce a hana su yin aure saboda suna da yara. Wai sai yaran sun girma, ashe kuskure ne kenan.
A kuskure ne. Mace ita take da daman ta yi aure.
Sai a ce kar su
Idan ta ce ta wasu ma kaga iyayensu matan ma in za su yi aure ƴaƴan sai su yi tsaye. Akwai wannan mahaukatan. Uwar tana so ta yi aure, ƴaƴan wasu hasan duna suke ɗaukowa, wai ba mai auren uwarsu. To ku za ku aure ta? Duk wannan jahilci ne. Wannan jahilci ne. Mace ma ko tana shayarwa ya halatta ta baka ɗanta ta yi aure. Kai ka nemi mai shayar maka.
A kamar wanda daga mijin rasuwa. To akwai yaran kankana. Sai a ce kar ta aure sai yaran.
To sai in an taɓa ta, ta ce ita ga yara ta, wasu sukan faɗa. In ka zo nema sai ta ce a'a, yanzu tana da yara a gabanta tukunna sai sun ƙara girma. To shikenan, kaga duk yadda kake son ta dole ka hakura. Don wata in ta aure kan kuma tashin hankali ne. Kai ba za ka riƙe mata ƴaƴa ba, sai ai ta wallahi tallahi. Yau wato irin wannan sukan ce a muna ina da ƴaƴana ƙanana ke na rene su sun girma.
Su suka zaɓa su matan.
Amma in su suka zaɓa, wato abin da ya zama mana kaya sai dai haƙuri. Wata ba ta da inda za ta kai ƴaƴa. Wata ba ta da marainiya ce, ba ta da inda, ga kuma ƴaƴa an bar mata. Yawwa, to kuma a samu mai taimakon ta ya aura kuma sai ka ga wahala ne. To sai ka ga dole ta nemi hanyar da za ta bi ko wajen aikatau ko wani abu don ta nemi ƴaƴanta. Allah dai ya kamu dace. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا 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 Aga lola alali to shi to ba.